Ilimi idan za a yi shi, kar a yi shi cikin cokali, saboda Bahaushe ya ce ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Idan diploma kake yanzu, ka jajirce da nufin cewa da zaran ka kammala diploma ɗin za ka ci gaba ka yi HND ko ka yi digiri. In digiri ne ka ɗauka, in ka gama za ka tafi masters, idan ka gama za ka tafi PhD. Kuma ka rinƙa kana roƙon Allah, kuma ka rinƙa neman albarka daga iyayenka. Ibnu Taimiyya babban malami ne wanda kusan kowane fage ka ɗauka na addini ko na rayuwa, sai ka ga cewa yana da maximum contribution in that. Amma ya ce wani lokacin baya fahimta al'amari, sai ya faɗi ya yi sujuda, yana kuka, yana roƙon Allah, Allah ya sa mishi fahimta. To kana buƙatar ka rinƙa wa kanka addu'a, sannan kana buƙatar iyayenka su yi maka addu'a. Idan za ka baro, kai mutumin Gombe ne ko mutumin Katsina ko kuwa daga nan Jigawa ɗin kake, ka je ka ce mahaifiyarka ta maka addu'a, ka je ka ce mahaifinka ya maka addu'a. Ka zo ka ga in ka tasa fahimta a gaba yadda za ka marmashe ta, yadda za ka zama wani miraculous student of the institution. Kana da fahimta. Sannan ku guji saɓon Allah. Despite the fact muna rayuwa ne in an atmosphere where religion has no value. Muna rayuwa a duniyar da yanayin da makarantu, hostel, azuzuwan da addini ba shi da kima. Amma mu musulmi dole mu tuna addini shine rayuwa. Don haka kalmar addini a Larabci hakika ta sha bamban da fassara ta da ake da religion. Domin religion a wurin Bature yana nufin spiritual aspect of life. Don haka ranar Lahadi zai tafi religion, ranar Sunday zai tafi religion in ba Yahude ne. Daga ranar Litinin har zuwa ranar Asabar, ko daga ranar Litinin, Lahadi ko har zuwa ranar Juma'a, babu ruwan shi da religion. Amma mu kun ga politics, economics, the religion itself, the social aspects of life, each and every particle of our life is religion. Religion has everything to do with hair that grows on your face, the color you want it to be, and how you want to wear the beard. Religion has everything to say. Addini yana da ta cewa gemu da ke fitowa, yanzu gemun nan nawa da ya fara furfura, ban isa in rina shi da abin da na so ba sai abin da addini ya ce. Kumba da take fito mana, addini yana da maximum days da aka ƙyale in batta. Kumba ba za ta wuce kwana 40 ba, gashin hammata ba zai wuce kwana 40 ba, gashin mara ba zai wuce kwana 40 ba. Idan zan shiga bayi, addini has a lot to do with that. Ashe kun ga ba za mu rabu da addini ba. Abin da ya sa na ce muna rayuwa in an atmosphere that is full of secularism. Duk inda ka je sai a ce ba ruwanmu da addini, kar ka kawo mana magana addini, kai ɗan hayaniyar addini ne. Abin da nake so in gaya muku a nan, akwai matuƙar haɗari ƙwarai da gaske ka zauna ka ce ba ruwanka da addini, sai Allah ya fushi da kai. So da kar ka ce ba ruwanka da addini, akwai ruwanka da addini. To in akwai ruwanka da addini, environment da ka samu kanka a ciki, ko da sun ce ba ruwansu da addini, kai kar ka ce ba ruwanka. Don haka ku guji saɓon Allah, zina, shan giya, shan ƙwaya, tayar da hautsini. Duk waɗannan abubuwan ba dokokin gwamnatin Najeriya ba ne, rather dokokin Allah ne. Shi yasa shi musulmi ba dokar gwamnatin Najeriya ce ko dokar ƙasa ko dokar Majalisar Ɗinkin Duniya ba, dokar Allah ce take sa shi ya natsu a ga ya zauna lafiya. Kar ka zagi kowa, kar ka cuci kowa, kar ka yi kowa kallon banza, kar ka harari kowa, hatta magana kar ka ji wadda ba a yadda ka ji ba.
To ku ɗauka wa kanku cewa rayuwa kuke rayuwar addini.